إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, ina gaishe ku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci na Talata, wanda ya dace da 16 ga watan Jumada al-Akhir shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 ga watan 7 shekara ta 2006 miladiya, a nan masallacin Ahmad dan Hanbal. A hakikanin gaskiya, abin da na faɗawa Malam Nasir shine ina jin tsoron cewa kyakkyawan zaton da mutane suka taho da shi daga gida ya zanto bai tabbata ba. Ma'ana, sun taho da sa rai da zumuɗin sauraron wata ƙasaitacciyar lacca ko faɗakarwa. Amma kuma bisa ga ƙaddarawar Ubangiji, ba bisa ga zaɓi na ko zaɓin ku ba, na samu kaina a yanayin da ba zai iya bani damar in yi hakan ba. Ababai guda biyu da aka ce zan yi magana a kansu, kowane ɗaya daga cikinsu yana da matuƙar muhimmanci a ɗauke shi kaɗai a yi magana a kansa. Gudunmawar matasa a addinin musulunci, wannan wacce riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ita ma wannan matashiyar magana ce da ta cancanta a kaɗaita ta da magana ita kaɗai. Haɗa su guda biyu lokaci guda, kuma ga mutumin da yake cikin waɗansu matsalolin da ba za su ba shi damar ya yi doguwar magana ba. Sannan kuma bugu da ƙari, ban samu na rubuta me ya kamata in faɗa ba, duk abin da zan faɗa abin da kwakwalwata ta iya tunatowa ne, kaga abu ne wanda yake mai matuƙar wahala. Na faɗi wannan domin in kare kaina, idan kun samu abin da na faɗa a gutsutsure ba yadda kuke son shi ba, to na riga na gabatar da uzuri tun karan fari. Matasa suna da muhimmanci a cikin addinin musulunci, sannan gudunmawarsu kuma ita ce gudun idan an ce matashi, ya kamata mu iyakance shekaru na matashi. Matashi shine dukkan mutumin da ya kai shekaru 15 a duniya, ba ƙasa da haka ba. Daga nan gurin har zuwa shekaru 40 a duniya, ana ƙirga wannan mutum a matsayin matashi. Sai dai mu ɗauki daga shekaru 15 har zuwa 25, wato matashi da yake zango na farko na samartaka kenan. Daga shekaru 25 har zuwa 33, matashin da yake tsakiyar shekarun ji da ƙarfi. Daga lokacin da ya kai ɗan shekaru 34 har zuwa 40, to mutum ya nuna kenan a cikin rayuwa, ya san inda kansa yake masa ciwo. Waɗannan duk ana kidaya su a matsayin matasa. Kaga kenan su matasa kansu aji aji ne, kuma shekaru na samartaka ɗin suna da tsawo, ko shekarun da za a kira mutum matashi a cikinsu suna da tsawo. Domin idan mutum ya kai shekaru 40 zuwa sama, to ya fita daga cikin sahun matasa, ya zama cikin manyan mutane. Domin ya kai lokacin da Ubangiji ta'ala ya faye turo annabawa yayin da suka kai wannan shekaru. Wato mutum ya kai ɗan shekaru 40 zuwa sama, lokacin ne ake ganin ya samu kamala iri biyu.
Kamala ta hankali da ta kamala ta gangan jikin. Abin da ya ɗoru akan 40 har zuwa 45, to daga baya mutum zai rinka raguwa ne kuma har ya koma yadda yake a da. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce ka ribaci al'amurra guda biyar tun kafin biyar su zo bayan su. Abu na farko, hayataka qabla mautik, ka ribaci rayuwarka lokacin da kake numfashi tun kafin mutuwa ta zo maka. Domin dukkan mutumin da bai ribaci kwanakinsa na rayuwa ba wajen ayyukan alkhairi, to shine zai ciji yatsa a lokacin da mutuwa ta zo masa. Shine zai ji takaicin yaya aka yi mutuwa ta zo bai shirya ba. Zai rinka cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Ubangiji ina ma kai mun jinkiri zuwa ga wani ajali ko waɗansu awanni ko kwanaki dai in gyara abin da ya tabarbare na rayuwa. To kaga a nan gurin waɗannan kwanaki na rayuwa da muke ciki suna da tsada, ya kamata mutum ya ribace su kafin mutuwa. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake wa sihhataka qabla saqami, ka ribaci lafiyarka tun kafin cuta ta kama ka. Lokacin da kake cikin koshin lafiya, to ya kamata ka yi amfani da lafiyarka wajen tabbas ɗin gobe ko jibi me zai biyo baya. Wata larura ta rashin lafiya ta iya kanannaɗe ka ta hana maka sukuni ta yadda ko kana son ka yi alkhairi ba za ka iya ba. To lokacin sai ka riƙa jin takaicin kwanakin da kake da lafiya don me baka yi amfani da su ba. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa shababaka qabla haramik, ka ribaci kwanakin samartaka tun kafin tsufa ya zo maka. Kwanaki na samartaka ɗin nan na shekaru 15 har zuwa ɗan shekara 40 su ne galibi ɗan adam yake da ƙwazo da karsashi a cikinsu. Za ka iya tafiya daga nan zuwa kabarin raka ka je ka dawo. Za ka iya tafiya daga nan zuwa filin jirgin saman Malam Aminu Kano ka je ka dawo. Ka kwanta barci ka tashi a lokacin da ka saba tashi ba tare da hakan ya yi tasiri a cikin lakar jikinka ba. Amma dukan ɗan shekaru 50 ko 60 daga nan wurin idan ko da daga nan wurin ya je kwanar Jaba ya dawo, to lalle fa jikinsa zai tambaye shi wace gari in yi tafiyar kasa mai wannan tsawon. To kai ko sai ka yi wannan, ka yi tsalle, ka yi ihu, ka buga kafa a kasa ba tare da ka damu ba. To waɗannan kwanakin suna da tsada, ya kamata ka ribace su tun kafin tsufa ya zo maka, dan ba za ka dawwama ba a cikin wannan kwanaki na samartaka da karsashi da kuzari. Manzo Allah ya baka shawara ka ribace su tun kafin su kubuce maka. Abu na huɗu, manzo Allah ya ce wa ghinaka qabla faqri, idan ka ganka a cikin wadata da wani dan ɗari da kwabo na kashewa a aljihunka, yi amfani da wannan kuɗaɗen wajen ayyukan alkhairi tun kafin talauci ya zo maka, tun kafin kare tattalin arziki ta zo maka, tun kafin koma baya ta fuska samun kuɗi ya same ka. Don Ubangiji ta'ala yana jarrabar mutane da samu, yana jarrabar su kuma da rashin samu. Idan ka ganka a cikin samu, kar ka ɗauka haka abin zai dawwama. Allah na iya kawo maka canji ba tare da kayi aure ba. Abu na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa faragaka qabla shughlik, ya kamata ka ribaci rarar lokaci da kake da shi tun kafin shagulgula su yi maka yawa. Kana da wani lokaci da kake da rarar lokaci, to ya kamata ka yi amfani da waɗannan kwanaki da rarar lokaci wajen ayyukan alkhairi. In ba haka ba, watan wata rana zaka zo lokaci ya maka matsatsi, ka rasa inda zaka sa kanka. Awa 12 da ake da ita a yini, ka samu kanka a wani lokaci da ta yi maka yawa har ka rasa wai ni me zan yi. Ka tafi wajen wancan dandalin hira, idan ya gama ka tafi can, ka tafi wancan kallace kallace. Kana da wadataccen lokacin da ba mai tambayar ka koyi ma hisabi a cikin a nan gidan duniya. To za a wayi gari wani lokaci kana fatan ina ma awa 12 da ake baiwa mutane a yini kai naka sun zama 15. Kuma ko da za a baka yini awa 15 a yini, sun yi maka kaɗan dangane da kammala matsalolinka. Domin za ka tashi kana son ka tashi ka wayi gari da matsaloli guda uku da kake son yin su, sai sababbi guda huɗu su zo wanda wajibcin su daidai yake da guda ukun da ka kwana da su, kuma ba za a kara ma a wannan ba, kuma kai ɗin kai kaɗai ne, kuma ba mai taya ka, kuma dole sai ka yi su. To wannan zai iya samun ɗan adam a cikin rayuwa. Wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lalle akwai izina a cikin sa. Kaga kenan ababe guda biyar ne suke da kishiyoyi guda biyar da suke bin su. Rayuwa akwai kishiyarta da take biye da ita, ita ce me? Mutuwa. Sannan kuma lafiya akwai kishiyarta da take biye da ita, ita ce cuta. Sannan kuma wato ainihin wadata akwai kishi Sannan rarar lokaci da mutum ke da shi, akwai kishiyar hakan, shine ne yawan shagulgula da kuncin lokaci da matsatsin lokaci. Haka manzo Allah ya ce ka ribaci waɗannan guda biyar tun kafin biyar su zo maka. A cikin wannan hadisi za mu ga tabbas matashi ya shiga gaba ta rarar lokaci. Duk matashi yana da rarar lokaci galibi. Sannan kuma matashi yana cikin kwanaki na samartaka. Sannan kuma matashi na iya samun kansa cikin koshin lafiya, dan an fi tsammanin lafiya a wurin matashi sama da a wurin tsoho. Dan shi tsufa shi kadai ko ba ciwon kai da masassara cuta ne. Haka kawai tsufa cuta ne, matsala ne. To ballantana ya haɗu kuma da wani hauhawar jini ko wata matsala ta daban, ko ciwon suga ko wani abu na daban. To don haka waɗannan ababai ya matasa, waɗannan kwanaki da ake cikin samartaka ababen tambaya ne a gaban Allah ranar tashin kiyama. Dukan wanda ya kashe lokacinsa, ya yi amfani da lokacinsa cikin ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi na addini ko ayyukan alkhairi na rayuwa, to wannan shine mutumin da zai yi farin ciki a gobe kiyama. Dukan mutumin da ya biye wa shaitan da rudin shaitan da rudin ƙwaƙwalwa da muggan abokanai, ya kashe kwanakinsa cikin ayyukan banza, to shine kuma zai yi nadama da cizon yatsa a ranar da nadama da cizon yatsa ba su da amfani, ita ce ranar tashin kiyama. Lokacin da kake cikin kwanakinka na samartaka, shaitan ya fi kulla alaka da kai, kuma babu wanda shaitan ke wa dabara irin ka. Kullum ba wanda yake ruɗa ya mayar da shi gaula irin matashi. Kullum wai abin da yake ce maka, ba za ka mutu ba sai ka girma ka tsufa sannan ka mutu. Da haka duk abin da za ka yi yanzu lokacin ka ne, yi maza ka yi, kada ka bari lokacin ya wuce baka ribace shi ba. Babu wahayi mummuna daga cikin wahayin shaitan irin wannan wahayin, domin inda ka yi tunani tsayi za ga akwai wanda ya mutu tun yana ciki, kaga kai ka girme shi. Akwai kuma wanda ya mutu a lokacin naƙuda, kaga duk ka girme shi. Akwai wanda ya mutu yana da wata 6, yana da wata 3, yana da sati 2, yana da sati 3, kaga duk ka girme su. Me yasa shaitan bai tuno maka cewa ka iya mutuwa ba domin wani kafin ka ya mutu? Sai ya riƙa nuna ma ba za ka mutu ba domin ga wani tsoho dan shekara 60 bai mutu ba, kai ma sai ka kai shekara 60 za ka mutu. Wannan shine wahayin da shaitan ke wa matasa. Ya kamata mu kalli rayuwar matasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma rayuwar da matasa suke ciki a yanzu, dan mu kwatanta mu ga bambanci da ke tsakani. Matasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam su ne suka fi kowa wajen zakarkalewa gaba wajen haddan Alkur'ani, domin waɗanda suke galibin da suka yi fice cikin hadda Alkur'ani matasa ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Zaid bin Thabit, Ubay bin Ka'ab, Salim Maula Abi Huzaifa, Mu'adh bin Jabal, dukkanin su waɗannan matasa ne. Ka duba Zaid bin Sabit, yana cikin kuttabul wahayi, marubuta wahayi a lokacin Annabi, wanda idan aya ta sauka kafin a kwana, Annabi zai umarci su cewa su rubuce ta su ajiye. Amma lokacin Sayyidina Abubakar Siddiq da aka zo za a haɗa Alqur'ani, Abubakar ya kirawo shi ya ce innaka shabun la nattahimuka fi din, kai saurayi ne da ba ma tuhumar ka cikin addinin. Ma'ana har shekara 10 nan ta Madina ta kare sunan shi dai matashi, har lokacin Abubakar kuma sunansa matashi. Ali yana ware, wani yana da suratul Baqara a gidansa a rubuce, wani yana da Ali Imrana, wani yana da laqad ja'akum, wani yana da wani abu, kowa a wawware. Aka ce a kawo a kwafe shi a rubuce shi wuri guda, ya zanto gwamnati tana da shi a aje, bayan wanda ake da shi a haddace a cikin zukata. A sa shi matashi saurayi ya zama shine shugaban wannan aiki mai mahimmanci, ko shakka babu na nuna irin yadda matasa suke a wancan lokaci. Da haka idan ka tashi haddan Alkur'ani da kula da shi, su ne suka uwa da makarbiya. Idan ka tashi haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma su ne dai a gaba, domin mutum bakwai ɗin da suka fi kowa haddace hadisin Annabi galibin su matasa ne, galibin su matasa ne. Wani mawaki ya waƙe ya ce sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith عن المختار خير مضر، أبو هريرة، سعد، جابر، أنس، صديقة، وابن عباس، كذا ابن عمر. سبع من الصحب، mutum bakwai ne cikin sahabbai, fawqa al-alf qad naqalu, kowa ya ruwaito hadisi sama da 1000 cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith, An al-Mukhtar khairu mudar. Kamar ka tambaya ka ce su wane ne, sai ce Abu Hurairah na farkon su kenan, Sa'adun wato Sa'ad bin Abi Waqqas, Jabirun wato shine Jabir dan Abdullahi, Anasun shine Anas dan Malik, Siddiqatun wato ummuna Aisha ke, Allah ta kare da a gare ta, wa ibn Abbas da Abdullah dan Abbas da kuma Abdullah Ibn Umar. Waɗannan su ne suka fi kowa haddace hadisan manzon Allah. Abu Hurairata, Sa'ad, Jabir, Anas, Siddiqatun wa ibn Abbas, kaza Ibn Umar. Su suka fi kowa haddace hadisan manzon Allah. To a cikin su wane ne wanda za a ce ya kai shekarun da tijantaka? Babu, duk matasa ne. Anas dan Malik yaro ne ƙarami, mahaifiyarsa ta kawo shi wajen manzon Allah, ta ce ta bayar da shi ya zama mai hidima wa gidan Annabi, mai hidima wa gidan Annabi. Abdullahi dan Umar wannan kan lokacin da za a je yaƙin Uhud ma su suna matasa masu kwana a masallaci. Da aka je za a je yaƙin Uhud ma suna ba su kai shekaru 15 ba, manzo Allah ce ku koma gida, ba za a je yaki da yara kanana ba. Suka koma suna kuka har sai da shekara ta dawo za a je ga Zotul Ahzab, manzo Allah ya yi ijazar su sai a tafi da su lokacin suna yin shekara 15. To kaga su suka ta kalkale wajen abin da yake haddace hadisan manzon Allah, in an tashi nema wajen su ake nema. Abdullahi dan Abbas bayan ya yi fice a fagen hadisi, ya yi fice a fagen tafsirin Alkur'ani da girma. Ta kai matsayin Umar dan Khattab yana halifa. Ka duba fa, Abdullahi dan Abbas, Umar dan Khattab yana halifa. Kar ku manta Umar bayan Annabi ya bar duniya, Abubakar ya yi shugabancin shekara 2 kafin Umar ya samu. Sai Umar dan Khattab sai ya kirawo yan majalisa dan a tattauna idan wani abu ya taso wa daular musulunci. Idan ya kirawo manya sai ya hada da Abdullahi dan Abbas. Wato ita fankar ina ga ta ɗan yi min yawa ne haka, ina tunanin ta kauce mata saboda mara kuma gashi a tsaye take wuri guda. Na gode. Idan Sayyidina Umar dan Khattab ya tashi kirawo mutane dan a tattauna kan matsala da ta taso wa gari ko daular musulunci, sai ya kirawo Abdullahi dan Abbas. Duk lokacin da Umar zai kirawo da tije sai ya kirawo Abdullahi dan Abbas. Sai da tije ke jin haushi cewa ai muna da yara a gida sa'anninsa, inda mun ga dawo ma kowa sai zo da yaran. Suna ganin dan me za a riƙa kawo musu yaro a majalisar dattijai don tattauna matsalolin da suka shafi kasa. Sai Umar dan Khattab ya so ya nuna musu matsayin Abdullahi dan Abbas, sai ya kirawo su wata rana, ya ce da suna kirawo ku ne dan in tambayi bayani ko sharhi game da faɗin Allah ta'ala idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja zuwa ƙarshen sura. Me bayanin ku, me kuka fahimta ƙarƙashin wannan sura? Dattijan ne kallo wannan, wannan kallo wannan, suka ce mu da abin da muka fahimta wannan sura tana nuna cewa idan taimakon Allah ya zo, idan aka samu buɗe, wato aka buɗe Makka, mutane suka shiga addinin Allah, to mu yawaita godiya ga Allah, wato Allah ya taimake mu ya yada addini, to sai mu ta godiya gare. Haka kuka fahimta? Kowa ta haka ya fahimta. Umar dan Khattab sai ya kalli Abdullahi da Abbas, tunda shi kuma yana da ladabin zance. Lokacin da dattijai ke magana ya san duk sun girme shi, abin da zai faɗa ya fi nasu tsada, amma sai ya ba su martaba su ta shekaru ya ce su gama. So gama suka yi shiru, bai yi magana ba sai da Umar dan Khattab ya ce da shi, ya Abdullahi da Abbas, kai ma haka ka fahimta game da wannan surar? Yace ni ba haka na fahimta ba. To kai me ka fahimta ƙarƙashin wannan sura? Yace ni abin da na fahimta, wannan sura saukar ta tana shelantawa Annabi cewa kwanakin sun zo ƙarshe a duniya. Domin Allah na nuna masa idan an buɗe maka mutane sun shiga addini ƙungiya ƙungiya, to shikenan aikinsa ya kare. Da ana shiga daidai, yanzu an shiga da yawa, aikinsa ya kare, ya isar, ya ci nasarar da'awa. Tunda ya ci nasarar da'awa, a ƙarshen rayuwarsa me ya kamata ya yi? Sai ya ta istighfari, saboda ko an samu waɗansu ababai da bai sani ba da tangarda. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yace kawai tana baiwa Annabi labarin lokacin mutuwarsa yayi. Haka na fahimta. Umar dan Khattab ya tashi ce wallahi ni ma abin nan da ka fahimta shi na fahimta. Dama so yake yi ya nuna wa su waɗannan dattijai matsayin Abdullahi dan Abba. Kaga duk wannan suna cikin matasa. Matasan ba ma wai matashi a tsakiya ba, dan shekara 25 zuwa 30. Yana dan shekara ƙasa da 20 duk ake waɗannan ababen. Dan shekara 20, 18, 21 duk su ne suke waɗannan ababen. Sannan matasa su suka wuce gaba a fagen yaƙi ma suka ɗaukaka addinin gaba. Su ne suka wuce gaba wajen yadda addinin musuluncin gaba. Ka duba ghazwatu Mu'ta. Yaƙi ne aka yi tsakanin musulmi da Rumawa. So biyu aka yi.
Karan farko lokacin da aka yi yaƙin lokacin Annabi, rundunar da za ta tafi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shugabantar da sahabbansa guda uku. Na farko, wato ainihin Zaid bin Harisa. Yace idan Zaid bin Harisa ya yi shahada, to ku mayaka ku yi mubaya'a ga sabon komanda, shine Ja'far ibn Abi Talib. Idan kuma ya yi shahada, to sai ku yi mubaya'a ga Abdullahi ibn Rawaha. Haka manzon Allah ya lissafa waɗannan guda uku. Aka tafi ana yaƙi a ƙasar Romawa, tsakanin wurin da inda Annabi yake kusan tafiyar wata ɗaya. Amma Ubangiji ta'ala ya buɗewa Annabi yana kallon me ke faruwa a wajen, yana Madina. Yana labarta to ga Zaid bin Harisa tun da tuta, to yayi shahada. Ja'far bin Abi Talib ya karɓi. Ana buga, ana buga, ya shi ma yayi shahada. Abdullahi bin Rawaha ya yi, ana buga, ana buga, ya shi ma yayi shahada. Can sai akhadha sayfun min suyufillah, wani takobi cikin takobin Allah kuma ya tafa tuta, shine Khalid ibn al-Walid. To lokacin da aka je wannan yaki aka dawo, shi Khalid gwanintar yaƙin da ya nuna a yaƙin shine da ya ga an fi su ƙarfi, an fi su yawa, kuma shugabanni guda uku da Annabi ya naɗa kowa ya yi shahada. Kashe shugaba a wajen yaki na sa sojoji ko da suna da ƙarfi su samu mai mutuwar zuciya. To makidar yaƙi da makircin yaƙi na Khalid sai zanto baya ganin ya dace a cigaba da yaƙin dan ba ƙwarin gwiwa ta tare da mutane. Amma ya za a yi a sulale dan a rage hasaran gawa da yawa, a koma gida a sake shi. Shi ne makircin yaƙin da ya yi da sai da ya fito da wannan rundunar tsaf ba tare da an yi hasarar ta ba, ya dawo Annabi da ya ta Madina, za a sake sabon shiri kuma a koma. Shi ne aka ce dabarar yaƙi ba wai cin nasara ba ce ba, a iya gudu ma dabarar yaƙi ne. Domin idan ka iya gudu dan ka je ka tattaro waɗansu, ko dan sojojinka da suka gaji ka musanya suka ɗauko waɗansu wanda su kuma waɗannan su huta, shi kanshi dabarar yaƙi. In ka ji ana mutum shi baya gudu a wajen yaƙi, to mahaukaci kenan. Wannan in tauri kenan a riƙa zuga mutum wai shi baya gudu. A'a, shi ma dai bai ga abin da zai gudu ba ne ba, kuma ya ɓata kansa lokaci. Ta iya yiwa ka gudu, tunda Allah ya ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin. Idan kai gudu dan dabarar yaƙi, ko kuma ka je ka tare da wata babbar runduna bayan nan kana da karamar runduna, wannan ba gudu ba ne ba. Ƙaro waɗansu sojojin ne dan a zo a komo a yi faɗa. Irin ja da baya da rago ke kenan, wanda ba gudu ba ne ba, dabarar yaƙi. Abin da nake so in kai gare shi, bayan an dawo gida kowa na jin takaicin yadda aka hasaran waɗancan zaratan sahabbai guda uku, sai manzo Allah ya sake haɗa wata runduna ya ce a koma yaƙi. Da ya tashi ɗauko wannan runduna sai ya ɗauko yaro ɗan shekara 18, matashi kenan, ɗanye shata. Nawa suka girme shi a nan cikin? Suna da yawa. Ɗan shekara 18, ɗanye shata, shine Usama ibn Zaid, ya ce shine shugaban runduna. Aka haɗa runduna ta dakaru a bayan gari, cikin su ma Sayyidina Umar da duk su zama ƙarƙashin wannan matashin, shine komanda. Ya tamiruna bi amri. Ana shirin za a tafi gumurzu da ɗauki ba daɗi, sai cutar ajali ta kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manyan sahabbai suka yi shawaran cewa bai kamata wannan rundunar ta bar gari ba har sai an ga yaya halin jikin Annabi zai. Da haka runduna ta yi zamanta a bayan gari, suka yi sansanin soja a bayan gari, kowa ya sallama da iyalinsa, ba kwanta damara. Ana cikin haka Ubangiji ta Allah ya karɓi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka gama abin da za a yi, aka wa Abubakar mubaya'a. Jin labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ke da wuya, kabilun Larabawa na ƙauyukan Madina sai suka riƙa yin ridda, suka ce dama musuluncin na ganin idan suke yi, sun fasa. Waɗansu kuma suka ce su kuma zakka dama Annabi aka ce su ba, kuma yau tunda baya nan ba su ba kowa, sun fasa. Suna nan za su yi musulunci da kalmar shahada da sallah, amma ba zakka a ciki. Sai ga ku kala kala. Sayyidina Abubakar ya ce da rundunar Usama, ku tafi can ƙasar Romawa inda aka sa. Sauran sahabbai suka zo suka ce, haba Sayyidina Abubakar, menene dabaran yaki a cikin yanzu gashi waɗansu suna ridda a cikin gari kuma a sa mu tafi nesa, a yaƙi waɗannan na kusa ɗin mana. Sayyidina Abubakar ya ce ba yadda za a yi Annabi ya ce runduna ta je wuri kaza a rage mata zango, sai ta je inda Annabi ya ce ta je.
Sai da tije suka sake shawara, suka ce an yadda za a tafi, amma da Allah a musanya kwamandan yaki, sa musu yaro ƙarami ɗanye shatab bai kware ba a cikin rayuwa, samu wani dattijo mai yawan shekaru a sa wanda ya san jiya, ya san shekarun jiya da shekarun jiya waccan, dan tafiyar tafi. To amma Abubakar yana da kwarjini, aka rasa wa zai masa magana. Sai aka tura Umar dan Khattab, ana ganin ya kai matsayin ya tattauna da Abubakar kan wannan mutum. Sahabbai suna da tsari, ba lallai ba ne ba lallai a shigan mun ko a shigan maka ko a shigan wawa ne kai tsaye, ana bin ta wanda aka san in ya faɗa masa zai yi, dan nasara ake so a ci. Sai Umar dan Khattab ya je, an yadda dai za a tafi wannan yaki, sai dai kawai abin da mutane suke ba da shawara, mai zai hana a canja Usama a sa wani? Sai abin ya rikide, a madadin Umar ne mai zafi, Abubakar mai sanyi, sai ran nan Abubakar ya zama shi yafi kowa zafi, kuma Umar ya zama mai sanyi. Abubakar ya tsalle ya riƙe Umar a gemunsa, ya ce manzan Allah ya naɗa shi shine shugaban runduna, ka umarce ni in cire shi? Wai haka ya bin al kai tanka kai dan Khattab, manzan Allah ya ce in naɗa shi ka ce kaza. Da kyar Umar ya kwaci kansa ya koma ne cewa da tijai sai dai mutum, sai dai mutum. Shi da kansa sayyidina Abubakar bayan rundunar za ta tafi, ya zo wajen Usama ya masa rakiya, ya ce amma ina neman alfarma ɗaya a wajenka, ka bar mun Umar a gida, tunda yanzu ne farkon lokacin gudanar da gwamnati, ababai za su taso wanda ake neman shawara. Usama ya aka yi wawa ya ce Umar zauna. Kaduwa matasa ba la yadda suka yi. Aka tafi. Waɗannan ƙananan ƙabilun Larabawa da suka riƙa ridda, da suka ga ana keto ta ƙauyen su ana wucewa, suna ƙoƙarin su ɓoye a gida su ga an wuce, a ce ai wannan ba ta ce rundunar da za ta yake ku ba, wannan Rum za ta ku kun isa haɗo muku wannan naku na biye baya. Kowa a lokacin ya gane siyasar Sayyidina Abubakar, siyasar gudanar da mulki, wato tura waɗannan su tafi nesa. Sai ƙananan ƙabilun Laraba suka riƙa cewa babu yanda za a yi mutanen nan su tura wannan babban runduna ta tafi Rum ba sai suna da biyanta a gida wanda za ta lallasa mu, wallahi mu zo mu koma musulunci na asar. Kuma gidan ba kowa, siyasar gudanarwa ce kawai. Suka keta aka tafi yaƙin, cikin ikon Allah aka je yaƙin kuma aka ci nasara. Usama ibn Zaid kenan, shekaru 18 ko 20 ko 22 a wannan lokacin, a haka ne shekarunsa ba su haka ba. Aka je aka ci nasara a wajen yaƙin. Su kuma malamai da suke istinbat suka ce abin da hikimar kila da sa annabi ya naɗa Usama ya zama shine komanda, ba wai dan ya fi sauran falala ba, ai ba za a haɗa falalar sa ta Abubakar da ta Umar ko da shuhurar da yawan sunan ba, ba za a haɗa shi da Ali bin Abi Talib ba. Amma tun da babansa Zaid ibn Harisa da cikin komandoji guda uku da aka tura a wajen yaƙin aka kashe, to yanzu shi a sa shi shine shugaban rundunar yaƙin da za a je wajen wanda suka kashe babansa, akwai hikima. Dan zai je da zuciya biyu, da zuciyar jihadi da zuciyar ɗaukar fansa. Wannan ita ce hikimar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga matasa wato ainihin ko shakka babu suna da gudunmawa da suke bayarwa wajen ciyar da addini gaba, wajen kashe kuɗi ga addini. Duk wannan ana da tarihin matasan da suka yi haka a lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallam, irin su Abdurrahman bin Auf, irin su kansa Jabir dan Abdullahi, da sauran waɗanda suka yi fice irin su Ali bin Abi Talib, tunda duk suna cikin matasa lokacin da ake wannan rikici. To a nan gurin haka wannan shine halayyar matasa a lokacin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kullum gurin su da manufarsu yaya za a yi wato ainihin addinin musulunci ya ci gaba. Amma idan muka kalli yadda matasa suke a halin yanzu, a hakikanin gaskiya akwai abin takaici a cikin galibin abin da matasa suke ciki. Ban ce duka ba, ban ce kuma kowa cikin matasa ba. Ababai da dama sun ɗauke hankulan mu, ababai da dama sun kautar da mu daga halin da ya kamata mu zama a ciki. Ababai da dama ya nesantar da mu daga tafarkin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ke farin cikin ya ga samari a kai. Yawanci ba ce matasa suke kai ba a halin yanzu. Na farko, matasan mu muna da sakaci da ilimin addini, sakaci mai yawan. Sannan matasan mu suna da sakaci da ilimin boko karan kansa, sakaci mai yawan gaske. Idan za mu kalli Adadin waɗanda suke karatun addinin cikin matasanmu da waɗanda ba sa yi, to za mu samu cewa adadin waɗanda ba sa yi sun ninninka adadin masu yawa. Idan za mu lura da adadin masu ƙwazo a kan karatun zamani a cikin matasanmu, kuma karatun wanda yake mai tsadar yi, wanda ake da buƙatar, da waɗanda suke sakaci, to za mu samu cewa adadin masu sakaci ya ninninka adadin masu yin karatun yawa. Babu yadda za a yi al'umma ta ci gaba matuƙar jahilci ya kanan da ta. Babu yadda za a yi al'umma ta iya amsa ƙalubalen zamani da fito na fito ɗin zamani tsakaninta da abokanan adawarta matuƙar ƙarancin ilimi ya yawa a cikin wannan al'ummar. Don haka a nan gurin wajibin matasanmu ne su tashi haikan wajen neman ilimin addini, wajibinsu ne kuma su tashi haikan wajen neman ilimin zamani don ansa ƙalubalen zamani. Halin da muke ciki a Najeriyance, idan muka ga wato halin da abokanan adawarmu suke ciki, maƙwabtanmu wanda muke zaune ƙasa ɗaya suke ciki, ko matasansu suke ciki, da wanda namu suke ciki, to a hakikanin gaskiya hanyar da muke kai hanya ce ta in ba mu yi wasa ba, in ba mu yi kai da gaske ba, watan wata rana mu zama bayan su. Ka duba nacin su wajen karatun zamani, ka duba kuma irin kwasa-kwasan da suke karantawa a karatun zamani din. Dukkan wani kwas mai tsada wanda idan ka yi shi ana neman ka ne ruwa jallo, ba kwas mai arha ba. Dukkan mutumin da ya karanta likitanci zai iya samun aiki ko a jiharsa ko a wajen jiharsa, ko a ƙasarsa ko a wajen ƙasarsa. Dukkan mutumin da ya karanta kwas mai tsada haka ne, amma dukkan mutumin da ya karanta kwas mai arha ba lallai ba ne ya samu aiki. Sai ya gama karatu da shekara 4 ko 5 yana fafutukar neman aiki, duk ya rubuta application ko bai samu ba, dan ya yi kwas wanda yake mai arha. Mutanen nan sun cike jami'o'in garurukansu, sun zo kuma sun cike jami'o'in garurukanmu. A ABU Zaria sun fi mu yawa, a University na Maiduguri sun fi mu yawa, a Dan Fodiyo na Sokoto sun fi mu yawa, a Kano ne muka fi su yawa da kaɗan da kyar. Mu dama ba a maganar wai mu je mu samu admission wato ainihin a jami'ar Nsukka ko a Ife University. Mu dama ba ma sa ran samun admission a University na Ibadan ko jami'ar Lagos ko mu tafi Calabar ko Port Harcourt. Magana ce ta yaya za mu yi mu kare a BUK ko Zaria ma kaɗan daga cikin matasan mu suke zuwa, ballantana Sokoto ko Maiduguri ko jami'ar Abuja. Muna jin wannan duk ba tamu bace, tasu. To wannan yasa wato tsarin da ake bi a halin yanzu a ƙasar, a kowane fage suka fi mu yawa in dai fage ne na gudanar da harkar gwamnati, amma muka fi su yawa a wajen kidayar mutane akan titi. Sai an tashi kidaya mutane akan titi mun fi su yawa, ko shakka babu. Wannan ko da Amerikawa makiyan mu sun yadda mun fi su yawa. Kashi 60 ne zuwa 65% mu al'ummar musulmi a Najeriya, su kuma ragowar da arnan da kiristan da kowa da kowa duk suna ciki. Amma in ka tashi lissafin adadin ma'aikata a gwamnatin tarayya, to za ka canza alƙaluma ya zanto su ne kashi 60 zuwa 65% mu kuma ragowar, tun daga kudu har arewa haka ne. Idan ka tashi lissafi a cikin kowane aiki na force kuma haka ne, aikin soja ko na ɗan sanda ko na wani abu duk haka ne, sun riga sun fi mu yawa. Idan ka tashi lissafin riƙe maƙogwaron ƙasa, shine tattalin arziki, dukkan wata maɓuɓɓugar kuɗi ba a hannun mu take ba, a hannun su take. Kaga wannan ko shakka babu a ƙalubale ne zuwa ga matasa. In a yanzu a Najeriya 2006 haka abin yake, ya za mu yi in nan gaba ka ƙara shekara 10 a Najeriya 2016 ba tare da mu ko mun gyara halayyar mu ba, ba tare da mun koma mun sanya himma akan harkar karatu ba? To wannan fagen karatu ɗaya daga cikin fagage da muke da sakaci a kansa. Fage na biyu da matasa suke da sakaci a kansa, fage da ya shafi na sana'a, na neman ɗari da kwabo. Galibinmu muna da sakaci a wannan fagen. Idan ka bi rukunin masana'antu na Dakata ko na Sharaɗa, ka je kawai idan ka ce leburori, Za a ga zunzurutun leburori masu aiki a kamfanonin, sai ka samu har nan Southern Zaria, Katafawa da 'yan Jos sun fi 'yan Kano yawa a ciki, ko ana daidai wa daida. Akwai kamfanonin da sun fi yawa, akwai kamfanonin da ake daidai wa daida a ciki. Kaga wannan kaskanci. Su kuma kamfanonin garin su, mu kuma ba mu namu a can wurin, amma kamfanonin garin mu kuma su sun zo sun shiga. Idan ka zo ka bi kasuwanninmu na cikin garinmu, za ka samu akwai kasuwannin da mun yarda wannan nasu ne, in ka gama a cikin arziki muka je. Irin kasuwar Ƙofar Ruwa inda ake sayar da kayan gini, rodi da sauransu. Wannan in ka gama a cikin arziki muka je, ko mun je yin dako. Amma su su ne iyayen gida a wajen, masu kantunan, masu kayayyaki. Idan ka je Kantin Kwari, wanda da muna yara 1970 wani abu, daga Bahaushe sai kwara a Kantin Kwari, babu Inyamuri ko ɗaya. A yanzu ko sun shiga ciki. Idan ka je Sabon Gari, gwagwagwa, nan ma sun shiga ciki, sun kunna kai a Singa. Inda suka yi ta rikici hatta lokacin Oneye su shiga ya gagara, shine wajen yan canji a Wafa, yanzu sun shiga. Ma'ana babu inda ba sa ciki. Idan ka je Abbatuwa inda ake yanka sa da raƙumi, sai ka je ka samu katon sa, bijimin sa na Inyamuri ne. Shi Bahaushe yana jira idan an yanka a ba shi cinyar sa ɗin, gobe ya kawo balas. Ya je rabi ya rabi ya balango, rabi ya kashin miya. Gobe dole ya kawo lissafi. Inyamuri yana zaune shi ke da bijimin sa a Kano, ba a wani wuri ba. Kuma in an ce Kano a Najeriya, to an je matattaran musulmi ta ƙarshe, daga nan sai baya. Duk inda ba Kano ba, to baya yake da Kano in dai matattaran musulmi ce. To su kuma idan ka je kasuwar Aba, babu inda za ka kantin Bahaushe ko ɗaya ko kantin musulmi ko ɗaya, babu wannan. Ma'ana su sun cike garin su cif, kuma sun zo garin mu kuma sun raba da mu, kuma suna nema su ƙwace mana. Idan ka shiga kasuwanni irin na Garko, ko ka tafi wajen ƙasar Kibiya, ko ka shiga ƙasar Rano inda ake noman masara da kaka, sai ka je ka samu trailer uku ta masara an saya an biya, Inyamuri ne. Yawanci alhazanmu da suke zuwa da katuwar riga, mutum ya sha kunu ya fito ya zauna a bayan mota ya cire hula ya haka, sai ka samu a kori kura ɗaya yake saya da kyar. Amma Inyamuri ya zo daga shi sai gajeren wando da wata shirt ɗinsa bai ma ɓalle bosuran ba matsayacin, amma tirela uku ne karɓa. Ka gani? To wannan matsala ce, wallahi wannan matsala ce. Abin takaici ne matuƙa ƙwarai da gaske. Amma mu muna nan muka raina sana'a, ba za mu yi ta ba, bayan kuma dama mun yin karatu. Kaga wannan kuskure ne na matasa, sakaci da sana'a ko sakaci wajen neman ɗari da kwabo. Sai ga mutum ɗaya dattijo mai 'ya'ya guda biyar matasa, amma shi ke ta kai gwauro da mari wajen ciyar da su da tufafinsu, ko kunya ba ta ji. Ba wanda zai wannan sai wanda bai san ciwon kanshi ba a duniya. Ya zanto mahaifina ya sha wahala da ni ina yaro, kuma ya sake shan wahala da ni ina babba, me amfanin rayuwata? Ya kamata yadda ya sha wahala ta ina yaro ƙarami, to ni kuma da na girma shi kuma ya huta. Ba amma galibin matasan mu ba su da wannan tunanin, ko kunya ba sa ji akan. Na daga cikin kurakuran matasanmu, yana daga cikin kurakuran matasanmu, wato ainihin waɗanda shaiɗan ya yaudare su suka shagaltu da abin da baya da muhimmanci. Yanzu kwanan ne aka kare World Cup, ƙwallon cin kofin duniya, wadda galibi yanzu nan ce alƙiblar matasa, suna tunanin ta sama da Ka'aba. Za ku gaskata ne, ai kun ji labarin wanda aka ce ana cikin ƙwallo gidansa ya kama da wuta. Sai ya ɗauki talabijin ɗin abu ya tafi makwabta, ya barwa makwabta su kashe wutar. Ya ɗauki talabijin ɗinsa ya je ya jona inda zai gani. Ga gidansa yana ci, shi ya ƙara kallon wannan ƙwallon dan masifa. Kaga ana bala'i, wannan ai ta zo masifa. To ƙwallo haka take yanzu a duniya, ta riga ta ruɗi mutane ko musamman matasa. Babu unguwar da babu gidan kallon ƙwallo, ya zama masifa. Kuma yanzu irin waɗanda na zana cikin matasan da su ne ya kamata su zama alƙiblar mu a duniya, mu a matsayin mu na musulmi, a ce alƙiblar mu, ababen koyon mu, irin su Abu Huraira, Irin su Usama ibn Zaid, irin su Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, Anas dan Malik, Ubay ibn Ka'ab, Zaid ibn Thabit, Salim Maula Abi Huzaifa da sauran zarata da waɗannan ya kamata mu riƙe, mu san su, mu san tarihin su, mu mai da tarihin su abin koyon mu. Sai zan to ba su muka riƙe ba. Waɗanda matasan mu suka riƙe shine irin su Ronaldo, irin su Rivaldo. To duk waɗannan su ne yawanci aka bar alƙibla, ba irin su Jabir dan Abdullahi ba, ba irin su Anas dan Malik ba. Kyawawan sunaye masu kyakkyawan tarihi. Kuma babu masifa irin ƙwallo. Ba masifa a duniya. Idan kana neman masifa, ya halatta ma ka iya cewa ƙwallo a madadin ƙwallo ka ce mata masifa. Saboda menene? Ke ne za ku je ku ƙwallo ƙwallo da mutum tsawon minti 90, ya akwai extra time ke da kun kalla har ya fi minti 90. To kuma sai ku dawo, sai ku zo ku zauna ku yi hirar awa 3 kuna baiwa juna labari. Da Allah akwai masifa da ta wuce wannan? Ni na gani, kai ka gani, wa amma kuma ina baka labari, kuma wai kuma daɗin labarin kake ji lokacin da nake baka, ni ma kuma daɗi da nake ji. Kaga wannan ai masifa ce, masifa ta kai masifa. Cikin awanninka 24 na yini, nawa ka ɗiban wa barci da hutu da bukatun ka, ci da sha da zagaye ban ɗaki? Nawa ka ɗiban ma gaske, shine karatu ko sana'a ko neman ɗari da kwabo? Nawa kuma ka ɗiban ma wasa? Ka kalla ka ga yadda ka karkasa awannin naka. Kila kana barci na awa 7, to kuma buƙatar cin abinci da sallah da alwalar da shiga ban ɗaki da fitowa, kila duk gaba ɗaya awa 1.5 kai su, in ka kalli salloli guda biyar ne. To kuma ayyukan wasa kawai tsakanin kallon shi da tattaunawa game da shi, ƙwallo yinta, lokacin da zaka ɗauka kafin a fara, lokacin da zaka ɗauka ka dawo gida bayan an ƙare, hirar da zaka yi, zaka samu sukan kai wajen awa 4 ko wajen awa 5. An yi ƙwallon awa 1.5 kafin a fara, dole kafin a fara da awa 1 ka je wajen. Bayan an fara kafin a dawo gida kuma sai ka yi awa 1 ko sama da haka. Kaga a nan kawai awa 3.5 sun tafi ko awa 4 a rayuwarka. Sannan kuma sai ku zo ku hira awa 2 ko awa 3. Ku fara tun ƙarfe 9 ko 10 har zuwa ƙarfe 2 na dare kuna tattaunawa. Kaga gaba ɗaya wajen awa 6 a cikin rayuwarka duk sun zama wasa, babu gaskiya a cikin su. Babu kulla cinikayya ko wata harka ta kasuwanci ko wata harka ta ɗari da kwabo a ciki. To wannan asara ce. Babu laifi ka motsa jiki, ko motsa jiki ana son shi cikin addinin musulunci, amma ta hanyoyin da musulunci din ya tsara. Ta hanyoyin da musulunci ya tsara, ba ta hanyoyin da za su shagaltar da kai ba. Musulunci ya tsara in yi guje-guje da tsalle-tsalle da in motsa jikina. Musulunci ya tsara in koyi ninkaya a cikin ruwa da iyo ko rana za ta ɓaci. Cewa sai duk wanda yana cikin wasanni da shari'ar musulunci ta tanadar wa mutum, dan ka samu ƙarfin jikinka, ko da jihadi zai tashi, ko da ceto zai kama a ce ko an yi gobara ba fata ake ba, ko girgizar ƙasa ba fata ake ba, ko rusau da damana, ɗauko da tije ceto waɗanda suke cikin halin kakanika yi, dole sai mai wannan training din zai iya wannan. Ko waɗansu kuma za su ce za su lakacewa musulunci hanci, ko su ce kulla to dan a ce a samu wanda zai ce musu tas. Dole sai an samu wannan. Lalle lalle akwai buƙatar a samu wannan a cikin matasa. Da haka a nan gurin wajibin matasa ne, wato ainihin mu kwatanta tsakanin abin da zai amfane mu da wanda ba zai amfane mu ba. Shari'a da lafiyayyen hankali na nuna wa ɗan adam ya bi abin da zai amfane da. To ka kuwa in har muka bi waɗannan wasanni suka ɗauke hankalinmu, suka mamaye waɗannan awanni ko sama da haka yadda na faɗa, na tabbatar abin zai cuce mu ne a duniyar mu da addinin mu. Ba wani amfani da za mu samu sakamakon na fi kowa ganin adadin kwalakwalai da aka zara a cikin raga a World Cup da aka yi a 2006. Ba wata kyauta da za a bani, ba wata riba da na samu, hasara kawai ne, bata kaina kawai lokaci ne. Inda na yi amfani da kowane awa 1.5 da aka yi ana ƙwallo wajen karanta Alkur'ani, duk dolanci na zan haddace aya 3 ko 4 ko 5 ko 6. Kuma na tabbatar na ƙarawa kaina wani level na imani wanda da bani da shi. In na yi haka, na ƙarawa kaina matsayi cikin addini a wajen Allah, a wajen mala'ikun Allah, wanda da bani da shi.
Amma wancan abin da na je na yi shaidan ya ɗora ni akai, hasara ce kawai na gadarwa kai, ba wani abin da na karu da shi a cikin rayuwata. Sannan daga cikin sakacin matasan mu a yau akwai jira ba taɓa samun su ba. To kuma sai waɗannan kuɗi suka samu a daidai lokacin da masu mulki suka fi kowane lokaci da ya wuce a baya rashin amana da rashin gaskiya. Mai imanin masu mulki a yanzu shine wanda ba zai sata ba amma baya hana mai sata ya sata. To wannan mai imani waliyin cikin masu mulkin mu kenan. Amma in ba haka ba, wato ainihin ɗebewa kawai ake. To wannan ta sa kowa sai yake ganin wannan kaso na kuɗaɗe da ake samu daga gwamnati, wato kenan wani abu ne da dole in shiga cikin gidan gwamnati don in same shi. Dole in shiga cikin gwamnati don in same shi. Wannan ta sa waɗanda suke kai sun yarda su mutu a kai ba tare da sun sallama wani ya karɓa ba. Wanda bai shiga ba ya yarda ya kowane irin gumurzu ya shiga, ya iya tsafi, ya iya kisan kai. Abin da shaitan zai ce masa in ya samu mulkin daga baya ya je ya yi umara ya yi istighfari, Allah ya fi masa, Allahu ghafurur rahim. Wannan ita ce musibar da ake ciki, ko ba wanda zai amfani da shi sai matasa ɗin nan. Su waɗanda suke kiran ku su ba ku kuɗaɗe, kuɗin ƙwaya daban, kuɗin abinci daban, kuɗin madara daban, dan aje a liƙa fasta. Ku kwatanta tsakanin kuɗin ƙwayar da na abinci da na madara, wanne ya fi yawa? Kuɗin ƙwayar ya fi yawa, kuɗin abincin baya da yawa. Sannan su waɗanda suke sa ku a cikin wannan yanayi, ku duba ku ga ina ‘'ya'yansu, ina ƙannansu, ina ‘'ya'yan ƙannan babansu ko yayyan babansu, babu su a ciki. Da kuɗin kuɗin da kuɗin mu suka ɗauka suka kai ‘'ya'yansu waje su yi karatu, in adan gida ne su biya musu makaranta mai tsada, su ƙyale mu ‘'ya'yanmu da ƙannanmu a makarantu na ƙaramar hukuma, wanda yaro 150 a aji ɗaya, a wata makarantar yaro 200 a aji ɗaya. Yaya malami zai da yaro 200 a aji ɗaya? Kawai sai dai ya gadin su, ya zura musu ido, amma ba da ya karantar da su ba. To kaga duk wanda zai baka kuɗi akan ka goyi bayansa, akan ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka don shi, ya yi maka hasarar duniyarka, ya yi maka hasarar lahiranka, ya yi maka hasara iri biyu, ta duniyarka da ta lahiranka. Wannan shine abin da ya zama wajibi mu matasa mu fahimta. Galibin waɗannan 'yan siyasa da suka zo suka yi fice yanzu, galibin su, ban ce dukansu ba, wallahi abin da suke kallo maslahar kansu ba maslahar ƙasa ko al'umma ba. Menene wanda yake tafiya daidai wa daida tun daga kan ilimi har kasuwanci har tsaro har hanyoyi har ruwan sha har wutar lantarki? Abin da yake shine rukunin rayuwa a cikin al'umma ababai ne guda bakwai. Ku faɗa min ɗaya da yake tafiya daidai. Farko ruwan sha, na biyu hasken wutar lantarki, na uku lafiyar hanyoyi a cikin gari da bayan gari, na huɗu cikakken tsaro a birni da ƙauye, na biyar makarantu lafiyayyu da 'ya'yanmu za su yi karatu, na shida ɗakunan shan magani da asibitoci da suka dace. To me kenan za a samu? Menene kuma kenan? Ko an faɗi na bakwai, kaddara na bakwai dan akwai shi, me amfani in babu wannan guda shida? Shine na bakwai din kasuwanci, me yake tafiya daidai? Tun da dai kasuwar mu a cikin garin mu waɗansu sun zo sun ƙwace ta. Me yake tafiya daidai? Wannan ita ce babbar musifar da muke ciki. Sannan kuma arna na cikin ƙasar sun zo suna ta rigima, kuma duk muna ce dole sai an ba su kaza, mai yadda a ba su kaza sai a yadda. Jihar Bayelsa mai mutum 1,800,000 ko miliyan 2 ba su kai ba, ma'ana ba su kai Fagge local government yawa ba, jiha guda ta Bayelsa, amma ita kadai kason da ake bata shine kason da ake ba jihohin arewa maso gabas guda shida: Adamawa, Taraba, Gombe, Bauchi, Borno, Yobe. Waɗannan jihohin shida kasan su shine ake ba jiha ɗaya a kudu, ita ce Bayelsa. Wannan musiba ce da ya kamata mu yi wa kanmu kiyamul laili akan ta. Don in ba haka ba, to gaskiya akwai abin tsoro a 2007.
Duk abin da yake faruwa a yau kadai a cikin kowace jam'iyya ya isa nuna haka. Ka nuna mun jam'iyya ɗaya da take a haɗe daga kasanta har samanta. Ba wata jam'iyya ɗaya da ta rabu gida biyu, daga wadda ta rabu gida uku sai gida huɗu sai gida biyar, tun daga sama har ƙasa. Sannan kowane mutum da ya saci kuɗi ya tara, kuma yana ganin zai amfani da matasa da ya dama ya rushe makarantar da ya kamata su yi ba sa zuwa, kuma baya fatan su ci gaba da zuwa, ya kafa su ya ba su kuɗi. Kuma duk kuɗin nan dole dai shi bai yadda ba su yi riga su yi tufafi kaɗai da wannan kuɗin. A'a, lalle su ɗauki gari su ɗauki takobi kuma su sha ƙwaya. Ware kuɗi ake yi, ware kuɗi ake a ce ga kuɗin shan ƙwaya a baiwa matasa. Dan girman Allah, halin da muke ciki kenan. Kaga yanzu mu matasa ya kamata mu tashi mu yi yaƙin neman yanci. Dan me wani zai mayar da mu yan iska ya ƙyale ƴaƴansu su kuma ba yan iska ba? Yanzu wannan ba wata tafiya bace ba ta shi, yanzu ya mallake mu mu da iyayenmu, shine shugabanmu. Sannan kuma ya sa ɗansa yayi karatu, mu kuma ya sa muna shan ƙwaya muna banga. Saboda nan gaba kuma ɗansa kuma bayan mutuwarsa ya mallake mu, mu ma kuma mu da ƴaƴanmu. Mu sai wata rana mu kuma za mu karɓi shugabancin. Ko da aka yi an ce na gidan suwana ne har ya mutu, mahadi ka rushe. A nan gurin ya'yan uwa matasa, wajibin da ke kanmu shine farko kula da ilimi na zamani, kula da ilimin addini. Ilmomin nan guda biyu mu tafi da su kafaɗa da kafaɗa, mu raba su gwargwadon fahimtar mu. Wanda duk ya kasance yana da background akan ilimin addini, yana da shimfiɗa mai kyau da ido, to sai ya faɗaɗa ilimin addini. Wanda duk ya kasance yana da ido a ilimin boko, sai ya faɗaɗa ilimin boko. Ilimin bokonsa baya hana ya yaƙi da jahilci a karatun addini. Shi wancan mai karatun addini, ilimin addininsa baya hana ya yaƙi da jahilci a karatun mai boko. Ya kasance ya samu riban nan, ya samu riban can. Wannan shine abin da zai iya samu iyayensa kalubalen zamani. Duniyar nan ba mu kaɗai muke rayuwa, mu kalli waɗansu ƙasashen me suke ciki, mu kalli mu muke ciki. Sannan mu kalli me muke ciki a Najeriya ta tsakaninmu da abokan zaman mu na ƙasa ɗaya. Kar mu zanto mun kida humance da yawa. Kwana-kwanan nan 'yan sanda aka ɗauka a ƙasar nan. A kowace jiha an yi recruitment na 'yan sanda. Duk wata jiha ta musulmi mai rinjayen musulmi da wata jiha ta kirista duk an yi, amma duk inda jihar da kirista suke ko suke da rinjaye an ɗauki mutum 2,000 zuwa 3,000. Amma duk jihar da musulmi suke an rinka ɗaukar mutum 200, 250, 300. Abin takaici, akwai jihar musulmin da aka ɗauki mutum 200, a cikin wannan mutum 200 kuma guda biyar ne musulmi, sauran guda 20 ne musulmi, sauran 180 kuma kirista, kuma jihar ta musulmi ce. Wannan duk wani shiri ne suke na an rushe ta zarce ta wani ɓangare za su biyo da suna shirin ya za su fito da ita ta ƙarfin siya, ta 'yan sanda, ta soja, ta komai na mu. Ko muna zaune a nan gurin, 'yan siyasar mu na cikin gida a madadin su haɗa kai mu kwaci 'yancin mu gaba ɗaya namu na ƙasar, shikenan sun tsaya kuma suna zugawa muna kashe kanmu, muna ɗaukan makamai mu fuskanci junanmu, mu yi ƙone ƙone akan junanmu, mu yi gaba da junanmu. Kullum ka saurari Freedom ko gidan rediyon Kano ko ina ne, sai zage zage, wannan ya zage wancan, wannan ya zage wancan, kuma daga wuri constituency ɗaya ma suke. Wani ya zo ya ce ai mu wallahi sai man din sai Allah san barka agogo sarkin aiki, ko ka tafi da sarkin aiki, wane ne wane ne, kayan naka kayan rago. Wani ya zo gobe ya rushe ya ce ai tunda ake ba taɓa yin ɓarawo ba irin sa. Shikenan mun zama kawai waɗansu iri, ka rasa mu mu yi alƙiblar mu. Ma'ana duk wanda aka bashi 1,000 zai iya zuwa gidan rediyo ya ba da sautinsa, ya sayar da muryarsa 1,000. Duk wanda aka bashi buhun takin zamani guda ɗaya wanda haƙƙinsa ne a bashi 10, sai aka bashi ɗaya yana bin bashin tara, zai je gidan rediyo ya je ya zuga cewa har ya irin zigar ko zikirin safe da yamma ba ya yi haka. To ya zami mu zama, ya zami mu waye a cikin rayuwa kenan? Saboda haka a nan gurin nake ganin wallahi matasa, Allah zai tambaye ku gobe kiyama idan ba mu tashi mun yi da gaske ba. Wannan al'ummar ba wanda zai cece ta daga wannan kalubalen irin matasa. Da tije yan shekara 60 zuwa sama, shekarunsu sun tafi da yawa, ababen da za su iya ba kamar wanda za mu yi ba ne yanzu. Mu ne za mu zauna a cikin Najeriya mu ga Najeriya ta 2020 irin yadda muke ganin ta 2006 yanzu. Idan shekaru 14 suka karu yanzu a Najeriya, ya za ta zama? In dai har tsarin ya ci gaba da tafiya akan haka, ya Najeriya za ta zama? To saboda haka wannan shine kira na zuwa ga matasa, mu yi ƙoƙarin bin Sahun matasa na da, matasan farko na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'i. Abu na biyu da zan faɗa, wanda zan faɗe shi ne a taƙaice, na faɗaɗa akan na farko don na ga matasa yan uwana sun fi yawa a wajen. In kun yadda ku yi min muhalli a cikin gurbin ku. Abu na biyu da zan faɗa, kamar yadda malam ya ce, wajibcin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakikanin gaskiya, bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, kuma ma shi ne ke nuna ingancin musuluncin mutum. Don lokacin da kake musulunci kuma ba akan tafarkin Annabi ba, to ka tabbatar musuluncin da kake ma na wasa kake, ba na gaske ba ne. Bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɓangare ne na imani da shi, domin wanda ya imani da shi dole ya bi sunnarsa. Zai zama tufka da warwara ya zanto ka yi imani da Annabi amma kana adawa da sunnarsa kuma baka santa, baka bin sunnar Annabi. Zai zama imaninka da Annabi ya zama imanin ƙarya. Domin musulunci mabuɗinsa shine kalimatu shahada, kalimatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ita kuma wannan kalmar abu biyu ta kunsa. Abu na farko shine kar abota wa kowa sai Allah, ba wanda yake cancantar bauta a sama ko a ƙasa sai Allah. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimul alim. Abu na biyu, cancantar aiwa Annabi biyayya. Ba wanda ake wa biyayya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bauta ga Allah, biyayya ga manzon Allah. Abin nufi, duk yadda za ka yi wa Allah bautan nan, ba ka da ikon kawo shi da kanka sai da Annabi ya bayyana shi. To a ce kaga bin annabin ya zama wajibi, ba wai abu ba ne ba na zaɓi. Kuma ba mai rabo a duniya irin wanda ya danganta kansa zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin duk abin da zaka danganta kanka da shi, ko wanda zaka danganta kanka da shi cikin mutane ba Annabi ba, to zaka samu dangantaka ce da take da tawaya a cikinta. Amma dangantaka zuwa ga Annabi ita ce dangantaka da take da kamala a cikinta. Ka danganta kanka zuwa ga kowa ko zuwa ga su kowa a duniya, dangantaka ce gutsararriya, tawayayya. Amma dangantaka zuwa ga Annabi ita ce kamalalliyar dangantaka, domin ita ce ayoyi na Alkur'ani suka wajabta. Ba wanda aka wajabta maka bi a ban kasa irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa biyayya gare shi da biyayya ga Annabi a cikin ayoyin Alkur'ani masu tarin yawa, inda ake magana akan da'a, ati'u Allah wa ati'u Rasul. Bari in kawo misalin da kaɗan daga cikin su don ku ji. Ubangiji ce: kul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Kun ga mun samu aya ɗaya kenan. Ka ce da su ku bi Allah, sannan kuma ku bi manzon Allah. Idan ko har kun juya baya, to Ubangiji ta Allah baya ƙaunar kafirai. Sai wannan ayar ta nuna kishiyar da'a shine juya baya, to juya baya ko ya zama kafirci kenan. Ubangiji ce: wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Kaga wa ati'u Allah wa rasulahu, kaga aya biyu kenan. Ta uku, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ta huɗu, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ta biyar, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce: wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Ta shida, Ubangiji ta'ala ce: man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Aya ta gaba, Ubangiji ya ce: ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusarun. Ubangiji ta ce: kul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Aya ta gaba, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: inna ma kana qawlul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Ma'ana ayoyi masu tarin yawa cikin Alkur'ani da suke nuna wajibcin bin Allah, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da'a ga Allah, da'a ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma kai da kake dangantuwa zuwa ga bin sunnar annabi, kai kafa kowa abin dangantuwa mafi inganci, domin dangantakar da ba bin sunnar annabi ba za ka samu dangantaka ne in ma zuwa gungun mutane, wani gungu na mutane, ko kuma dangantaka ne zuwa ga wato ainihin wani mutum shi kadai wanda bai kai annabin ba. Yanzu ɗauki misali waɗanda suke dangantuwa zuwa ga Sheikh Abdulkadir. Sheikh Abdulkadir wani babban malami ne da ya rayu a ƙarni na 4 zuwa na 5. To, wannan malami da zaka danganta zuwa gare shi, kaga ya sha bamban da dangantaka zuwa ga annabi kai tsaye. Ɗauki misali wanda suke dangantuwa zuwa ga Sheikh Ahmad Tijani. Ahmad Tijani wani mutum ne da aka haifa a shekara ta 1150 bayan hijira. Kaga dai dangantuwarsa ba ta daidai dangantuwa zuwa ga annabi ko sunnar annabi. Dukkan wata dangantuwa za ka ga zuwa ga wani mutum ne ko zuwa ga wani gungu na mutane, wanda dukkanin su yan haɗa su a cikin sikeli nauyin su bai kai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Amma lokacin da ka danganta zuwa ga sunna, kai tsaye zuwa ga annabi ne. Dan kuma wani abu shine, idan ba annabin ba, babu wani mutum ɗaya wanda sauran mutane za su yi ittifaki a kansa. Idan ba annabi ba, idan aka ɗauki Sheikh Abdul Qadir, sai ka samu wasu sun yarda da shi, wasu kuma ba su yarda da shi ba. Idan kuma aka ɗauki Sheikh Ahmad Tijani, sai ka samu wasu sun yarda da shi, wasu kuma ba su yarda da shi ba. Idan an samu aqidar shi an ci, wasu sun yarda da ita, wasu ba su yarda da ita ba. Amma da wanda yake Kadiriya, da wanda yake Tijaniya, da wanda yake Ahlus sunna, kowa ya yarda da wa. To kaga a nan sai mu ƙyale abin da muka yi saɓani, mu ɗauki wanda ba mu da saɓani, sai duniya ta zauna lafiya. In mun ɗauki annabi, bai kamata mu samu saɓani ba. Sai fa in dama da kace kana son annabin, a'a, kai kaba da shi ne, kai kariya da shi dan ka so ko wani, to wannan kaga an gane ka kenan. Amma inda gaske ne, kaga babu wata magana kenan in aka takaita akan annabi, tunda annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar halifofi na masu shiryarwa. Kuma abin da na faɗa wani lokaci waɗansu suka ji haushi na, kuma zan sake faɗa, sai dai kuma in ce Allah ba su haƙuri in sun ji haushin. Na ce wato idan aka kawo wani wanda ba annabi ba, har kafin mutane su yarda da shi sai an yi wata dabara, sai a ce ai jikan annabi ne. Haka ake yi, saboda in ba a haɗa da annabin ba, mutane ba za su yarda ba. To dole sai an jono wata igiya ta tarihi, an kukkulla, an haɗa shi da annabi, a ce jikan annabi. Idan ka ce Shehu Tijjani, sai a ce ai jikan annabi. Sheikh Abdul Qadir, sai a ce ai jikan annabi. Har in shi'a suka zo suka ce Khomeini ma shi ma dai jikan annabi. Duk da tafiya ta tafi akan haka. To a nan gurin kar ka tsaya kuna rikici akan ba jikan annabin ba ne ba, amma sai ka tambaye shi, tun da jikan ne shi, annabi shine kakan kenan. Zai ce eh. To dan Allah, da jikan da kakan wanne yafi wani? Da jikan da kakan wanne yafi? Kuma yanzu da in yi wa kaka tawaye in bi jika, da in yi wa jika tawaye in bi kaka, wanne yafi kuma? Na yadda in bi jika idan sun yi ittifaki tsakanin shi da kakansa, sai in bi su su biyan duka. Amma idan aka yi saɓani, kakan ya ce kaza, jikan ya ce kaza, to wanne zan bi? Kakan. Haka sai a zauna lafiya. Sun suka jawo shi suka ce wai wannan magana ta wai na nuna bana ƙaunar jikokin annabi. Kaji ƙarya, kaji yadda za su fake kenan su bugar da hankalin masu saurari. Amma kaga magana ce wadda take tafi, magana ce wadda take tafi, domin shi wane ne ya samo fallarsa daga wani? Kakan ne Ya ɗofano falala daga jikin jikan ko jikan ne ya ɗofano daga jikin kakan? Jika ne ya ɗofano. Kaga da abubuwa ne masu sauƙi. To kaga a nan gurin tun farko kar in tsaya ina wani biye-biye, kawai sai in bi kakan. Amma idan na je ne biye-biye kafin in je wurin kakan, dare yayi fa. Kaga bai kamata mutum ya bada lokaci. In ya zanto fadawa a fadar sarki sun ce ba sa son biye-biye, to wai wani ne aka kama yayi laifi, ana dukan sai na cewa ya na tuba, na bi Allah, na bi annabi, na bi sarki. Suka ce kai in zaka bi sarki ka bi sarki, kar ka tsaya biye biye. Wai bin Allah yan duniya wai suka ce, ya ce na tuba, na bi Allah, na bi annabi, na bi sarki. Suka ce kai in zaka bi sarki ka bi sarki, in suka wani biye biye kai ka ji. To mu ma ba mu yadda da biye biye ba. In zaka bi annabi ka bi annabi, kar ka tsaya wani biye biye. Tunda dai fadawa suna da wancan hurumin, mu ma muna da wannan hurumin. Eh, kar ka tsaya kana wani biye biye dare ka bi annabi kawai ka huta. Ayoyin da suka yi bayani akan bin Allah da annabi kenan, banda waɗanda suka kaɗaita annabin shi kaɗai suka ce a bi shi, su kuma akwai su. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kaga nan ayar tana magana Allah ne ya rantse da kanshi ya ce mutane ba za su yi imani ba sai sun bi annabi. Allah bai kawo ma bin sa a cikin ayar ba, sai ya kawo bin annabi kadai. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Lalle wanda suke saba umarnin annabi kiyaye wata fitina ta samu ko ta same su ko azaba mai radadi. Kaga nan ma sai aka kawo bin annabin kadai. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Kaga nan ma sai aka ce abin a mayar da annabi abin koyin ma shi kadai, ba ai maganar bin Allah ba, aka ce bin annabin kadai. Sannan aka ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Abinda duk annabi ya kawo ku karɓa, abin da ya hana ku daina. Ma'ana idan ka haɗa ayoyin sai ka ga ta ko ina baka da mafita, dole ka bi annabi inda kana son tsira. Ba ka da mafita sai dai ka bi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ya ƴan uwa musulmi, hakikanin gaskiya tafarkin tsira babu yanda za a yi ka tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama sai in kai biyayya ga annabi. Duk wani wanda zaka ba annabi ba, matuƙar ya saba annabi to ka bata kanka lokaci. Sharadin bin sa shine in ya dace da annabi. In ko ya saba annabi kawai kar ma ya bata ma lokaci. Domin tambayar da za a yi maka a cikin kabari tambaya uku ce, a ciki ba wanda zai tambaye ka wani in ba ababen nan guda uku ba. Za a tambaye ka man rabbuka, za a tambaye ka ma dinuka, za a tambaye ka man nabiyuka. Ababen nan guda uku su ne: wane ne Ubangijinka, menene addininka, wane ne annabinka? Ba wanda zai tsaya yana cewa waye muqaddamin, waye shehin, waye waliyin, waye kaza din. Saboda duk waɗannan ba, wallahi ba wanda zai tambaye ka wani shehi cikin kabari ko wani wali ko wani muqaddami. Na rantse da Allah ba wanda zai maka wannan tambaya. Da haka in ka san shi ma ba za a tambaye ka ba, in ma baka san shi ba ba za a tambaye ka ba. Har ka huta. Amma ko in baka san annabi ba, kai ka san cewa kana da matsala ba karama ba. Saboda haka dai ya ƴan uwa musulmi, fata na abubuwan da na karo muku, na har haɗo muku, na faɗa, sai haƙuri da shi haka. Hakikanin gaskiya ban ɗauka cewa zan iya yin magana mai tsawo haka ba, amma samun ku da na yi da zama da kuka cikin natsuwa ya bani ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Kuma musamman matasa da na gani, gungun matasa yan gaba dai gaba dai, shi ma duk sai bani ƙwarin gwiwa. Eh, shi yasa har na ɗauki wannan mintunan ina yi. Don haka yanzu Malam Nasiru, a madadinka, a madadin yan uwa, ina roƙon arziki cewa dai a ƙyale ne in taka birki a haka, don ya so sai mu tsaya a nan. Kila ko da za a ansa tambayoyi za su zama takaitattu ba da yawa ba insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To, alhamdulillah.
Ina da na faɗa tun da farko uzurin da aka bayar ɗin, to sai zamo a cikin ikon Allah ina ga ko da ma an tsaro wasu abubuwa da wahala su kai haka ma, wala Allah ballantana a ce sun wuce. Ni gaskiya idan za ku bi shawara ta da mun yi wa malam afuwa hatta tambayoyin, saboda gaskiyar lamari ni na riga na san cewa ya kamata a ce an je an huta. Akwai tambayoyi kusan guda bakwai. To, tambayoyin da aka yi, akwai tambayoyi kusan in ce kashi uku. Akwai tambayoyi wanda suke na neman ƙarin bayani a musulunce domin ya zama an ƙaru. Akwai tambayoyin da su kuma ina ga ba su da wani mahalli ga irabi, ba sai mun ɓata lokacin a wajen karanta su ba. Sai dai masu tambayar abin da zai yi musu nasiha, don Allah ya kamata su je su karanta addini kyakkyawan karatu, su fahimci bambanci abin da ake nufi da mu'amala da kuma ibada. Kai kaji mutum ya zo yana tambaya akan hadisin wai sa wando, to wannan ya nuna bai san ma abin da yake ba a fagen addinin musulunci. To ina ga wannan gaskiya ba zan bata ba lokaci akan sa ba. Shi yanzu inda za a tambaye ka, sannan idan mu'amala ne, korewa ko tabbatarwa wanne ake nema wa dalili? Kaga wala Allah mai wannan tambayar bai san ko dai a wannan magana da na yi ba, saboda haka ina ga wannan bai kamata in ɓata lokaci a kai ba. Akwai tambaya wanda nake gani kamar guda biyu ko uku yadda malam yake. Wannan yake cewa, malam, tambaya ta shine mutumin da yake goga sabulu a hannunsa har sai ya biya wa kansa buƙata, wannan menene hukuncin sa malam? Ma'ana istimna.
Abin da ake kira al-istimna shine mutum ya riƙa wasa da gabansa don ragewa kansa gafin gorantaka har ya samu ya fitar da. To, me ya hukuncin sa cikin addinin musulunci? Malamai sun yi saɓani a kai, ko waɗanda suke cewa haramun ne. Hujjar su suka ce hanyoyi biyu ne Allah ya amince mutum ya biya bukatarsa har ya fitar da mani. Hanya ta farko matarsa ta aure, hanya ta biyu baiwa da ya mallake ta ta hanyar da shari'a ta yadda a mallaki bawa ya yi sadaka da ita. Waɗannan hanyoyi guda biyu su Allah ya ambata, ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Duk wata hanya da ba wannan ba, to Allah ya haramta ta, da ya ce fa man ibtaga wara zalika, wanda ya nemi bayan waɗannan hanyoyin ya nemi wata hanyar daban, fa ulaika humul aduna, to wannan sun zama masu ƙetare iyaka. To kaga da wannan aya ne wasu cikin malamai suke kafa hujja kan haramcin mutum ya yi wasa da gabansa har ya fitar da mani. Suka ce domin ba bai wasa bace ba kuma matarsa bace ta aure. Magana ta biyu ta malamai waɗanda suka ce idan mutum ya samu kansa a tsananin sha'awa kuma yana jin tsoron in bai yi hakan ba zai faɗa ga zina, sannan bai mayar da hakan al'ada ta yau da gobe ba, to wannan ja'izi ne, ma'ana an ba shi izinin yin hakan in ya ji tsoron ya faɗa cikin zina. Akwai malaman da suka yi wannan bayani, har suka ce shi komai a jikin ɗan adam idan yayi yawa yakan haifar da cuta. Mani idan yayi yawa kuma baya da hanyar fita dole sai ta sha'awa, kuma shi yanzu baya da aure, yana haifar da cuta. Suka ce to duba da wannan kare je ya faɗa cikin zina in yayi wannan, to ana sa ran cewa baya da laifi. Amma hakikanin gaskiya magana ta farko ta fi ƙarfi, domin inda wannan hanyar ta biyu tana ɗaya daga cikin magunguna da annabi ya bayyana da ita ga waɗanda ba su da halin yin aure. Amma da annabi ya tashi yin bayanin waɗanda suke ba su da halin yin aure, ya ce duk wanda baya da iko ya azumi, bai ce ba ko kuma ya yi istimna'i ko ya wancan ko ya wancan, bai kawo wancan ba. Ina fata an fahimta. Da haka dai nesantar abin shi yafi idan mutum ya yi, to muna fatan cewa baya da laifi, amma nesantar abin shi yafi alkhairi, kar yayi, ya haƙuri har Allah ya ba shi halin ya aure.
To wannan mai tambaya ta biyu ke cewa, don Allah malam, ina so a yi min bayani akan wannan hadisin. Wai manzo sallam yana cewa kada ku sadu da mace a tsirara.
Wannan ba ban tsammanin hadisi ne. Ban tsammanin hadisi ne. Ma'ana kenan dole sai mutum yana cikin tufafi ko me? Ai yana da wahala ma wannan. Imam al-Bukhari yayi babi. Imam al-Bukhari yayi babi a tsirara. Sai kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke cewa idan mutum ya je saduwa da matarsa to zai ce bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ma'ana a lokacin ai babu tufafi a cikin. Wannan dai ba hadisi ba ne ba cewa wai kar ku sadu da iyalin ku tsirara, ba hadisi ba ne ba.
To tambaya ta ƙarshe kusan guda biyun ya kamata na kan take ta. Assalamu alaikum malam, don Allah menene hukuncin bal a musulunci? Ina jin kwarin ya ji an yi magana bal. Sannan da ƙarshe yake cewa wai shin mutum ya sayi babur ya ba da haya menene hukuncin kuɗi?
Maganar bal idan za a kiyaye ka'idoji da dokoki ta halatta. Kamar misali, za ka je kai ƙwallo ka sanya wannan da ya wuce gwiwa, cinyarka bata bayyana ba. Sannan kuma da zarar lokacin sallah ya yi, za a tashi daga ƙwallon ko a dakatar a je a yi sallah sannan a dawo. Sannan ya zanto kuma babu gaba tsakanin magoya baya na wannan team da na wancan team. Sannan ya zanto wajen shiga babu cakuduwa maza da mata. Sannan ya zanto ba za a yi caca ba. Ina fata an fahimta. Dan ita gaba tsakanin musulmi da musulmi haramun ce. Kaga ko akwai mummunar gaba tsakanin supporters na wannan team da supporters ɗin wancan team. Wani abin takaici da bakin ciki ma lokacin kaga ana yanke yanke da sare sare kan ƙwallo kawai. Sannan wani abin da ya fi wannan ban haushi shine kaga waɗansu a nan a Kano idan za a yi ƙwallo da wata ƙasa ko da wani team ko a Spain ko a Ingila, kamar a ce Manchester United za ta yi da wani team din, ko Real Madrid za ta yi da wani team din, ko Barcelona, wai dan kawai su supporters ne na wannan club din suna da kenan fa ba abin da ya shafe su, su yi azumin kwana 3, su yanka rago, su yi sadaka, wai Allah baiwa Manchester United sa'a, ko wani Tottenham Forest ko wani Real Madrid ko wani Barcelona, haka kawai. Kai asuwa wai kare da gudun layya, kai me ya shafe ka a ciki? Su suna can Turai, kai kana Afirka, ba abin da ya shafe ka da su ba, ba su san ma da kai ba. Wannan ba ƙaramin hasara ba ce ba. Da haka ƙwallo in kai za ka yi ta a matsayin motsa jikinka ba tare da wani faɗa da wani ba, kun je kun yi kayan ku, wannan ba a cewa mutum ya yi haramu. Amma gabar da ke ciki da faɗa da juna ko tsiraici dan gajeren wando wanda cinya tana bayyana, cinya kuma al'aura ce, bai halatta mutum musulmi namiji baligi ya bayyana da al'aurarsa ba, wannan haramun. Sannan kuma kar a ci lokacin sallah. Idan ana yin ƙwallon, in lokacin sallah ya sai referee ya dakatar, sai an yi sallah sai a zo a ci gaba, ko kuma a ce a tashi gobe a karasa. Ban tsammanin referee zai wanda. To sai maganar sayan mashin ka bayar wani ya riƙa aiki da shi, haya ba shi kenan. So waɗannan ababai akwai inda matsala take shiga. A wanda na baiwa mashin din ka'idar cewa lallai kullum ya kawo kaza, kamar kullum zai kawo 500 ko 700 ko 1000, kullum sai ya kawo wannan har zuwa lokaci kaza, to mashin ya zama nashi. To a nan matsala take, domin ba lallai ba ne kullum ya samu wannan amount ne. Duk ranar da bai samu ba sai ya nemo kuɗi ta wani waje dan ya zo ya cika. To a nan din haramci yake. Sannan kuma nikan kai dai masa wani adadi na watanni ta yadda inda zai zo ya biya din, to kuma ya ninninka kuɗin yadda aka sai mashin din, ko ba haka ba? Ya fi yawan kuɗin da aka sai mashin din. Kila an sai mashin 60,000, ya zo ya tashi a wajen 100,000, ko an sai shi 65,000, ya zo ya tashi a wajen 90,000 da wani abu. To kaga wannan ma haramun ne, wannan haramun ne, dan babu tabbacin waɗannan kwanakin zai iya tara wannan kuɗin. Ka'idar da ake bi ka'ida ce wadda ta dace, shine wato mashin Ga shi ka yi min aiki kullum, ka kawo min kaza, ka ɗauki kaza. Duk abin da aka samu na aiki ka kawo min kashi biyu, ka ɗauki kashi ɗaya. Ni na da kashi biyu, kana kashi ɗaya, ko ni ina da rabi ko kana da rabi, ko a kasa kashi huɗu, ni ina da kashi uku, kana da kashi ɗaya. Duk yadda kuka yarjejeniya, yadda ka yadda, wannan haka za a yi. To kaga wannan babu wani garari. Yana aiki ne na karɓa kuɗin aikin sa, kuma yana kawo maka naka. Idan ko har zaka bashi bashin mashin ne, to ka tabbatar bashin mashin ka bashi, cewa wannan mashin ka sayi 60,000, gashi ya je daga nan zuwa lokaci kaza ya kawo maka shi akan kaza. In ya saya akan wannan kuɗin, shike ne ya je ya san mashin ya zama nashi tun daga ranar da ya karɓa. Da haka kai yanzu yana son ya kawo maka kuɗin ka ne, in ya samu kuɗi kafin watannin ma zai iya kawo maka. In bai samu ba kuma sai daga baya ya zo ya nemi jinkiri, ka jinkirta masa. Ma'ana abin da yana buƙatar a yi masa gyara, kuma abin da yasa gyaran yake da wahala, zuciyar zalunci ta yawa a cikin zuciyar mutane, ko tsakanin wanda za su yi aiki da mashin ɗin ko kuma masu mashin su kansu. To shi yasa ba wanda buƙatarsa take biya. Shi mai aiki akan mashin ɗin ba lallai ba ne buƙatarsa ta biya, shi ma mai mashin ɗin da ya zo ya kuntata shi ma kuma ba lallai ba ne buƙatarsa ta biya. Inda za mu ba gaskiya sai al'amuran su yi kyau. To kuma wannan yana daga cikin matsala shine galibi abubuwa na mu'amala babu hukuma da take bin kadin su dan ta ga an yi su yadda ya dace, ba a cuci kowa ba. Haka ake fama a mashin, haka ake fama a masu motar haya ta ɗaukan fasinja ko waɗanda suke ɗaukan kaya. Duk waɗannan matsalolin akwai su. Sai ka samu ko yaron ko mai gida yana cutar direba ko direba na cutar mai gida. Da wuya dan ba a gina mu'amalar ba akan daidai wa daidai yadda za a zauna lafiya. Allah ganar da mu.
To, wannan ‘yan uwa muna ba da haƙuri, akwai wajen tambayoyi ƙwaya takwas wanda waɗansu ma suna da ɗan muhimmanci, to amma saboda yanayin lokaci saboda haka za mu yi wa malam afuwa. To, saboda haka za mu yi wa malam afuwa a dakata a nan domin a yi sallah. ‘Yan uwa, an yi mana lacca mai matuƙar muhimmanci, amma ni dai fata na kar mu yi ta ƙadangare mu girgiza kai shikenan kuma zance ya wuce. Ya kamata mu fara tunani tun daga yau cewa ya kamata mu yi mu gyaggyara abubuwan da ya zamo da sun ɓata ko mun ɓata. Dukkan mutum mai kishin ci gaba zai yi matuƙar baƙin ciki ya ga cewa musulmi su ne suke da ayyuka na ci baya. Aikin da ba zai kashe mutum kishirwar yau ballantana ta gobe. Yanzu idan ka je danja ga wani hankici kawai wani goge gumi shine abin da yake sana'arsa. To in ka duba me zai amfanar da kansa kuma me zai amfanar da sauran yan uwansa musulmi, ko kuma wai fiya wata dan mutum dan shekara wajen 40. To saboda haka fata na mu yi kyakkyawan tunani mu ga cewa wannan abubuwa da ake faɗa mana kar su wuce haka ba mu amfane su ba. Abinda malam ya faɗa daidai, Allah Maɗaukaki ya bashi lada. Abinda zai iya zama an kuskure, muna fata Allah shi yafe kuskuren, kuma Allah Maɗaukaki ya ba malam lafiya da ya zo lafiya, muna fata Allah Maɗaukaki ya mayar da shi lafiya. Allah Maɗaukaki ya mayar da kowa lafiya yadda aka zo wannan wuri. Kuma muna fata yadda Allah ya sa malam ya ga jajircewan matasa da kuma kwaɗayinsu, to duk lokacin da suka sake miƙo ƙoƙon bara, Allah ya ba da iko malam ya sake karɓawa. Muna fata Allah ya mana muwafaka, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine kaset wanda Malam Ja'far Mahmud Adam ya gabatar a Brigade, unguwar PRP, a majalisin Ahmadu bin Hanbal da ke PRP din. Shagonan da ke Nigeria, Kano State, Nasarawa Local Government, unguwar Kwana Hudu Bus Stop, wato Hayatul Islam Business Center shi ke ɗaukan ɗaunar kawo maka wannan kaset ɗin. Duk mai buƙatar kasussuka na Malam Ja'far Mahmud Adam da saurakin malamai masu wa'azi bisa farkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka iya tuntuɓar mu a Kano State, Nasarawa Local Government, unguwar Kwana Hudu Bus Stop. Idan ka ce ina Abu Bilal Sadi Yakubu Alhassan, madadin daraktan ɗin shagon Hayatul Islam, insha Allah duk kasukan da kake buƙata na addinin musulunci za ka same mu a gurin. Za ka samu insha Allah, ko kuma ka nemi malam baura kamar haka: 08036569228, ko kuma wata lambar mai kama haka: 064976051. Maimakon abu filin wannan ƙasar ya tafi haka, shine muke ganin ya dace ya cancanta mu cike maka da wata lakca wacce Malam Ja'far ya gabatar a brigade ɗin Sasif Saidi Abubakar Sadiq.
Sai ka ci gaba da jin wannan karatu lafiya. Assalamu alaikum.
Ba su da kima ko ta musu kara zarafin a wajen. Kaga wannan wani abu ne da ya kamata ya ja hankalin mu a matsayin mu na al'ummar ta fuskar aikin gwamnati. Kun san kaɗar 'ya'yan kaɗanya da aka yi wa dukkan wani musulmi a cikin soja ko a harkar ɗan sanda, ka a cikin dukkan wata harka ta ɗamara. A yau babu wata harka ta ɗamara da za ka samu musulmi ne ke shugabantarsa. Soja ne na ƙasa, sojan ruwa, sojan sama, police, immigration, custom, babu wata ɗaya daga cikin waɗannan muhimman cibiyoyi da musulmi ke shugabantarsa. Duk arna ne sai yadda suka sun riga sun mamaye komai. Idan haka a hakikanin gaskiya makomar musulmi a wannan gwamnati suna cikin haɗari, suna cikin matsala. Sannan ga taro na ƙasa da ake a halin yanzu, wanda kun ga abin da adadin arna 230 da wani abu, adadin musulmi 160. Ma'ana a cikin taron suna da kashi 70 ne, mu muna da kashi 30 na wakilai. Kuma shugabancin taron gaba ɗaya yana hannun shugaba da sakatare. Dan karin magana sai aka sanya mataimakin shugaban taron Allah Sala Katagum, wanda shi ɗan shekara 80, wanda ya gaji, ba abin da zai iya yi, aka ce shine mataimakin taron. Bai ma san me ake yi ba. Ni na tabbatar in an tambaye shi me aka fara yi daga lokacin da aka fara taron zuwa yanzu, me aka fara yi, ba zai sani. Allah ya ka dai ya san cewa za a je a ajiye shi akan kujera, a ajiye masa ruwan sanyi a kusa da shi, a zo a buɗe masa ita, amma bai san wani abu. Da gangan sai aka ɗauki raftayen cikin da aka tura su su wakilce mu, ba za a ɗauki masu ƙwazon cikin mu ba. Kuma gwamnonin jihohi su ma suka zo suka yi son zuciya irin nasu, a madadin su tura mutanen da za su wakilci jama'a, sai suka riƙa tura 'yan jam'iyya da wani wanda suka san yana shiri da su ko zai bi ra'ayi irin nasu. Wannan shine hakikanin cin amanar al'umma kenan. Domin lokacin da kake gwamna a jiha ko chairman na local government, kakan naɗa mutum mukami ne dan cancanta su zai iya wa mutane aiki, ba dan biyayyar da kai yake maka in fasin ba. Kawun biyayyar da yake maka in bai cancanta aiki ba, ka ci amanar jama'a. Ba kuma dan dan party kamar da ba dan yana cikin elder party ba. Aka ɗauki waɗansu banzaye da aka tura su soki jihohin. Akwai masu ƙwazo ɗaya ɗaya, amma ba su da yawa. Galibi banzaye sun fi yawa, raftaye sun fi yawa, marasa manufa sun fi yawa, waɗanda kawai abin da suke tunani an ce za a ware musu biliyan kaza a cikin wata uku, to nawa ne zai samu a kowane yini? Yana da allowance ɗinsa alal akalli na 20,000 da wani abu a kowane yini na duniya, 20,000 da wani abu ko 30,000 shi ne allowance ɗinsa. Saboda haka shi wannan yake kallo, idan ya kida ya 20,000 da wani abu ko 30,000 so kwana 90, kaga kuɗin suna da yawa. Saboda haka shi wannan yake kallo, an ci mutuncin musulunci, an jefar da musulmi gefe ɗaya, shi duk bai dame shi, shi dai ya samu kuɗinsa. Waɗansu haka ce, waɗanda suke masu ƙwazo da himmar kaɗan ne, an san su, akwai ɗaiɗaikun su masu ƙwazo da himma, amma ƴan kaɗan ne, ba su kai adadin yadda za su iya kare ba, tunda gaba ɗayan su minority ne. Sannan ga maganan kidaya da za a kawo, ana cikin kidaya a gidajen rediyo da talabijin, wanda manufar kidayar shine a canja ƙididdiga ta adadin musulmi a Najeriya. Dukkan waɗansu wurare da suke ba da ƙididdigar musulmi, hatta CIA, ƙididdigar da suke bayarwa musulmi 65 ne zuwa 70 cikin 100 a nan ƙasar, ragowar su ne Kirista da sauransu. Amma kuna ganin abin da Obasanjo yanzu yake zuwa yana faɗa cikin jama'a, ya ce shi iyakacin saninsa musulmi da Kirista yawan su ɗaya, 50-50 ne, 50-50 ne, wanda babu wata ƙididdiga a duniya ko ta musulmai ko ta arna da ta yadda da wannan. Ƙarya yake. Ta iyayen gidansa Amerika ba su yadda da wannan ba, Ingila ba su yadda da wannan ba, ƙarya ne. Amma haka yake faɗa. To mutumin da yake faɗin haka ya zo ya kafa hukumar kidaya mai daraktoci 15. Already ya riga ya sa mutum 12 cikin wannan manyan daraktoci duk arna, guda uku musulmi. Za a yi mana adalci? Ba zai yi ba. Kuma kidayar za a yi ta a mataki mataki. Na farko za a kidaya mutane daga sama ta jirgin sama. Bai ta wannan an yi ta an gama. Kano da aka samu da ita ce ta ɗaya a yawan jama'a ko ta biyu, ana karawa ne tsakanin Kano da jihar Lagos, wacce ce ta ɗaya, wacce ce ta biyu. Yanzu Kano ta dawo ita ce ta shida.
A lissafin da aka yi daga sararin samaniya, har jihar Benue ma wai ta fi Kano yawa. Ka ji rashin mutunci. To wannan hoto ne suke bayarwa na sakamakon kidayar ga abin da suke so. Dan abin da suka ce wai abin da sa muke fin yawa, wai kullum aka tashi kidaya mu din ana ƙirga mana da dabbobinmu da kajinmu da shanunmu da tumaki da awaki, shi yasa muke fin yawa. Da an ƙirga mutum da mutum to da ba za mu fi yawa. Haka suke faɗa. Amma sun manta da cewa tsarin rayuwar mu ba irin nasu ba ne ba. In coci ne tara jama'a da suka kai yawan wannan, to in kai sa'a ka samu cewa a cikin wannan adadin jama'ar da suka taru a tashin mai wannan, kila 1 bisa 3 suna da aure, 3 cikin 4 ba su da aure.